Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shi Nake So, wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi dai Ya Abba a falo ya kwana, wani Dakta ne ya zo ya ba su list na magunguna da suke da buƙata. Ya Abba ne ya karɓa ya duba ya gani sannan ya fice a asibitin, zuwa can ya dawo tare da magungunan da allurai. Haka suka ci gaba da zama a asibitin ba likitan da ya ƙara waiwayarsu har zuwa 12n rana. A gida kuwa misalin 11:30 na safe Inna Salamatu ta yi girkinta mai kyau, tuwon shinkafa miyar egusi ta zuba a food flask mai su. Ta saka cikin babban leda tare da su plate da serving spoon domin kuwa Ya Abba ya kira ta a waya akan a kawo musu abinci asibiti. Domin ba wanda ya karya a cikinsu. Zuwa 12 Inna Salamatu ta gama komai ta shirya ta fito tsakar gida ta ce to ni dai zan wuce asibiti na gano jikin ɗana Saifu, inda wacce za ta je to ta zo mu tafi. Karaf Inna sai ta yi wacce dama fitina ce ta fito da ita harabar gidan ta ce don munafurci ni ina uwarsa ai ba a sanar da ni asibitin da yake ba sai mayu za a sanarwa don ku je ku ji daɗin ƙarasa shi, to wallahi kurwar ɗana kur ta fi ƙarfinku dangin maita da karuwanci kawai. Inna Salamatu kuwa murmushi ta yi sannan ta ce ki yi haƙuri Yaya Hansai. Gaskiya ba su kyauta ba na rashin sanar da ke asibitin da suka yi. Ni ma ɗazu yaron nan ya kira ni yake sanar da ni sunan asibitin da suke. Wai suna teaching hospital, saboda haka ni na wuce sai kun iso. Kuka Inna Hansai ta saka tana cewa ai ni ƙiri-ƙiri ake nuna min bambanci a gidan nan. Tun da ga shi ɗan da na haifa ma neman raba ni ake yi da shi. Ita dai Inna Falmata mayafinta ta ɗauka ta bi bayan Inna Salamatu. Inda su Inna Hidda suka yi ta zagin su kafin su ma suka fara shirin zuwa asibitin. Ko da Inna Salamatu suka isa asibitin nan suka tarar da hankalin mazan nasu a tashe domin dukkaninsu sai hawaye suke yi. Tuni Inna Salamatu ta ji ƙirjinta na dukan uku-uku. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta ci gaba da tafiya. Ya Abba ne ya taso yana hawaye. Ya karɓi kayan hannunsu, ita ma Inna Salamatu ji ta yi hawayen yana zubo mata, sharewa ta yi tare da cewa Abba, ina ɗana Saifu, ya na ga duk kuna hawaye? Don Allah kar ku ce min ba ya raye. Yana raye Inna, sai dai ya Saifu yana cikin wani hali Inna, addu'ar mu kawai yake buƙata domin kuwa sai kuma ya yi shiru. Domin kuwa me Abba, ka faɗa min man, me likita ya ce a kan ɗana Saifu? Wai shin a ina ma ya yi hatsarin ne? Oh Allah ka taimaki yarona Saifu, ka tashi kafaɗunsa, ka dawo masa da burinsa gida wato matarsa abar sonsa Falak. Kuka sosai Inna Salamatu da Inna Falmata ke yi, shi ma Abba na taya su. Baba Lurwanu ne ya zo ya hau su da faɗa a kan kukan bai da amfani sannan ya raka su suka ga Saifu inda suke leƙensa ta cikin glass. Ai tuni Inna Salamatu ta sake rikicewa a asibitin har tana neman faɗuwa saboda halin da ta ga Saifu na ciki. Ana cikin haka Inna Hansai da Inna Hinde da Sadiya da kuma matar Baba Hashim da su Umma Safiya suka zo asibitin. Nan fa suka cika asibitin da kuka saboda ganin halin da Saifu ke ciki. Inda Inna Hansai ta ringa tsine-tsine wai ba za ta yarda ba, nema kawai ake yi a kashe mata yaro. Haka dai ta yi ta tijara har likitoci suka zo suka kori duka matan. Mazan ma mutum biyu kawai suka bari wato ya Abba da Baba Yusufu. Haka ya Saifu ya shafe sati 2 a asibitin yana jinya ba tare da ya farko ba. Kuma likitoci sun ce yana raye. Inna Hansai kuwa kullum cikin tsinewa Baba Muntari da ahalinsa take yi. Wai su suka jefa mata ɗanta a wannan halin. Yau ne likita ya ce musu Saifu zai farko da misalin ƙarfe 10 na safe. Don haka dukkaninsu ahalin suka hallara a asibiti misalin ƙarfe 9. Har zuwa 12 sannan ya Saifu ya farko, lokacin ya Abba da Baba Yusufu ne a kansa, suna ganin yana motsi suka danna ƙararrawar kiran likita. Da sauri likita ya shigo, ƙarin ruwan da ya yi wa ya Saifu ya cire mai tare da oxygen ɗin da ke hancinsa. A hankali ya Saifu ya buɗe idonsa ya bi ɗakin asibitin da kallo. Likita ne ya yi wa Abba nuni a kan sauran mutanen su shigo. Bayan ya Abba ya shigo da su dukkaninsu. Inna Hansai za ta yi magana likitan ya mata wani mugun kallo don haka ta haɗiye maganarta.
Tana hawaye. Shi kuwa ya Saifu sai bin sa yake yi da ido. Likitan ya ce ya riƙe hannun ya Saifu. Likitan ya riƙe hannun ya Saifun ya ce, bawan Allah, meye sunanka? Ƙoƙarin tashi ya Saifu ya yi amma ya kasa. Ya ji kwata-kwata ba zai iya tashi ba, don haka ya mayar da kansa ya kwanta yana hawaye. Sake maimaita tambayarsa likitan ya yi. A hankali Saifu ya buɗe baki ya ce, sunana Falak. Falak? Likitan ya maimaita sunan sannan ya ce, ka san duka waɗannan mutanen? A'a, ni ban san su ba. Matata Falak kawai na sani, don Allah ku kawo min Falak, ita nake son gani, please doctor. Ina Falak ɗita? Na yi mata wani abu ba daidai ba, ina so in ba ta haƙuri. Cikin kuka Inna Hansai ta ce, yanzu ni Saifu har da ni mahaifiyarka ba ka sani ba, ka ce sai wata banza Falak? To ba zan taɓa yarda ba da wannan lamarin da ya sami yarona. Ya Saifu kuwa cewa ya yi, wace ce wannan? Ku ce ta yi shiru ta daina kuka ba kyau, ni Falak kawai nake son gani a kusa da ni. Likita, ina so in tashi in je gurin Falak amma na kasa. Don Allah ku kawo min Falak. Numfasawa likitan ya yi sannan ya ce kowa ya fita. Sannan ya dubi Saifu ya ce shi kenan, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za a kawo maka Falak. Murmushi ya Saifu ya yi tare da lumshe idonsa, nan bacci ya yi gaba da shi tare da mafarkin Falak. Shi ko likitan yana fitowa a ɗakin ya kalli su Baba Muntari da ke tsaye a bakin ƙofar ya ce, ku biyo ni ofis. Sannan ya wuce ofis ɗinsa kai tsaye, dukkaninsu mazan ne suka bi shi suka samu guri suka zazzauna a kan kujera. Kallonsu likitan ya yi ya ce, ɗanku Saifu ya yi losing memory ɗinsa, ma'ana ya rasa tunaninsa na baya, a yanzun ya manta komai da ya faru da shi a baya da ma duk wasu mutanen da ke tare da shi. Wato ku a yanzun ba lallai ba ne ya san ku, amma idan kun ci gaba da yin addu'a zai dawo hayyacinsa normal. Sannan wace ce Falak? Nan su Baba Muntari suka shiga jinjina lamarin, inda a zuciyarsu kuma addu'a suke yi masa. Sannan suka yi wa likitan bayani a kan Falak matar Saifu ce, amma yanzun ba ta nan domin su ma ba su da tabbacin inda take. Sosai likitan ya tausaya musu sannan ya sanar da su cewa a yanzun Saifu ba zai iya ƙara tashi da kansa ba sai wani ikon Allah, domin ya raunana a ƙunƙumin shi, sannan haihuwa ma ba zai sake haihuwa ba. Saboda haka zai sallame su gobe su koma gida. A ci gaba da jinyarsa ana ɗaura shi a kan magunguna har ya dawo hayyacinsa. Sosai hankalin su Baba Muntari ya tashi inda suka yi ta kuka har da majina. Haka dai suka rungumi ƙaddara suka koma gida suka ci gaba da jinyar Saifu. Inda kullum ya Saifu bai da zance sai na Falak, duk wanda ya zo gaishe shi sai ya tambaye shi ina Falak. Da haka hankalin kowa ya ƙara tashi domin kuwa ya Saifu bai da magana sai na Falak. Har cewa yake yi sun haifi baby mai kyau, a je a kawo masa bebinsa da matarsa Falak. Wannan maganar tana matuƙar ƙona ran Inna Hansai, don haka ranar da yana sambatunsa shi da Anty Zuhuriyya, Inna Hansai ta fusata ta ce, to bara ka ji, ba ka da kowace baby da mahaukaciya. Kai da aka ce ba za ma ka taɓa haihuwa ba har abada, to mene ne na fitina? Ai kuwa Saifu yana jin wannan zancen jikinsa ya rikice ya dinga kuka wai an ce ba zai haifi baby shi da Falak ba. Ranar Inna Hansai ta ga ɓacin rai gurin Anty Zuhuriyya, inda Anty Zuhuriyya ta sassoka mata maganganu tare da mata wa'azuzzuka, sannan Zuhuriyya ta tattare kayanta ta bar gidan cikin takaici. Shi ko Saifu tun daga ranar ya tada rigimar sai an kawo masa baby tare da Falak. Tuni ya Saifu ya sa wa ransa son ƙananun yara duk da ba lafiya ne da shi ba. Haka ya Abba da Baba Yusufu da Inna Salamatu suka ci gaba da kula da ya Saifu. Ita ko Inna Hansai kwata-kwata ma ciwon ɗan nata bai sa ta yi sanyi ba, sai ma tijara da take ƙara yi. Domin ta ce ciwon Saifu mayu ne kuma a gidan suke. Ba irin zagin da Inna Hansai ba ta yi wa Inna Salamatu ba a kan ta bar mata ɗanta ta daina kula da shi, domin ba ta so a ƙarasa mata shi. Amma wannan karon kam Inna Salamatu ta ci alwashin ba za ta biye haukar Inna Hansai ba, ta raba ta da Saifu ba kamar yadda ta rasa Falak. Don haka ta tattara Inna Hansai ta yi mata ɗibar karan mahaukaciya. Haka Inna Hansai ta ci gaba da zagin su da yi musu gori iri-iri. Sadiya kuwa tuni ta fita a harkar Saifu, ta ce ba za ta zauna da juya ba.
Wanda ba ya haihuwa sannan kuma naƙasasshe, don haka dole ne ya sake ta tunda ya wulaƙanta ta ya ce bai san ta ba. Haka Sadiya ta sa ƙafa ta yi fatali da son da take yi wa Saifu, ta fara zawarci da auren Saifu a kanta. Ƙarshe ma ta tattare kayanta ta bar gidan wai kar a ƙara danganta ta da naƙasasshe. Don yanzun bai da amfani tunda abin da ya mallaka ma duk ya kusan ƙarewa a magani. Don haka ita ba za ta iya ba. Tuni Sadiya ta haɗu da wani Alhaji ya kama mata gida ta yi zamanta, kuma ba wanda ya iya cewa komai domin ta ƙulle bakinsu. Inna Hinde kuwa kullum sake zuga Inna Hansai take yi suna tsuga rashin mutunci. Inna Hinde ta ji labarin Baba Yusuf yana neman auren budurwa 'yar masu kuɗi mai ilimi, kuma ita ta maƙale masa a kan ya aure ta. Don haka Inna Hinde ta yi wa kanta alƙawarin sai ta ruguza dukka farin cikin gidan, sannan duka dukiyar gidan ya dawo hannunta. To lokacin ne fa za ta nuna masa asalin kalarta. Bayan shekara ɗaya. A yanzu ya Saifu ya dawo hayyacinsa normal, tunaninsa na da duk ya dawo, ya yi kukan rashin Falak. Ga shi ba ya iya tashi bare ya je ya nemo matarsa Falak da kansa. Don haka ya dage da addu'a da azumin mako a kan duk inda Falak take ta dawo gida. Domin shi a yanzun ma yake sake jin son Falak ɗin da ya zama naƙasasshe. Ga kuma son haihuwa da yake yi, amma da wa zai haihu tun da ga shi Sadiya ma da bai san ya aure ta ba ta guje shi. Shi kenan shi kam haka zai ƙare rayuwarsa ba haihuwa. Gaskiya innarsa ta cuce shi, domin kuwa duk masifar da ta yi ta jefa shi a cikin halin da yake ciki a yanzun. Sai dai yana mata addu'ar Allah ya ganar da ita. Murtala Muhammad Airport, Kano. Anty Hauwa ce da Dr. Samiha da kuma wata kyakkyawar yarinya mai matuƙar wayo da girma mai kimanin shekaru 3. Amma wayonta tamkar ta shekara 5, su ne tsaye a airport ɗin nan suna jiran saukar jirgin da ya taho daga England. Bayan jirgin ya gama shawagi ya sauka a ƙasa can da ya ɗan huta, sai kuma ya hudo inda mutane suka fara fitowa ciki. Har da wata matashiyar budurwa mai kimanin shekaru 23 sanye da doguwar riga ta wani yadi mai taushi da ɗaukar ido. Ta ɗaura baƙar ƙatuwar suit a saman rigarta, ta naɗe kanta da farin mayafi. Idanunta sanye da eye glass, hannunta riƙe da handbag ɗinta mai kyau da tsada. Tahowa take yi daga matakalar benen tana murmushi har ta sauko ƙasa. Inda yarinyar nan ta taho a guje ta rungume ta tana cewa, "Oyoyo anty." Ɗaga ta sama ta yi ta ce, "Oyoyo my dear, na same ku lafiya?" "Lafiya lau anty." "Me mom take ba ki haka ne Umma? Na ga kin yi girma da yawa. Ai duk girmanki ba ta kai ki girma ba Falak. Dubi fa har wata ƙiba da buɗewa kika sake yi da wani fresh." Dr. Samiha ta ce, dariya Falak ta yi ta ce, "Dr. Samiha kenan. Ya kuke, ya love ɗinki Yaya Nasir?" "Yana nan lafiya kamar yadda love ɗinki Yaya Saifu yake." Ɓata rai Falak ta yi ta nufi Anty Hauwa da sauri ta rungume ta suna murnar ganin juna. Bayan an fito da kayayyaki, Falak ta ja nata suka shiga mota suka tafi gida, inda suka shirya wa Falak ƙaramin fatin dawowarta. Suka sha nishaɗi, ciki kuwa har da Radiya da kuma Ikram da ta kawo wa Dr. Samiha ziyara, inda Ikram suka ƙulle da Falak. Dr. Samiha kuwa ita dai tana ba su shawarar da ta dace da su, haka suka sha nishaɗi, amma Falak zuciyarta tab cike da damuwa. Sai dai ta danne ba ta nuna wa kowa ba, ko da dare ya yi kowa ya watse. Falak ta je ta samu Anty Hauwa ta ƙara yi mata godiya kuma ta nuna mata result ɗinta wanda ya yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma ta fito a ƙwararriyar lauya wadda za ta iya aiki a duk ƙasar da take so. Sosai Mom ta yi murna domin kuwa ba ta kashe kuɗin banza ba, sai dai Mom ta ga damuwa tab a idon Falak amma ba ta tambaye ta ba, ta dai bar ta ta huta tukun. Ranar dai haka Falak ta kwana tana tunanin ahalinta da kuma David, domin har yanzu soyayyar David na nan a ranta. Ga kuma wani yanayi na daban kwanan nan da take ji a kan ya Saifunta, domin kuwa sai a yanzun duk wani halacci da ya Saifu ya mata ita da iyayenta yake dawo mata sabo dal a zuciyarta. Da kuma irin so da ƙaunar da ya nuna mata a rayuwarta. Ranar rungume ‘yarta ta yi tana kuka ba don komai ba sai don irin ƙiyayyar da ta nuna wa yayanta abin alfaharinta. A kan wani daban, ita kam ba za ta iya yafe wa kanta ba a kan abin da ta aikata wa ya Saifunta.
Washegari kuwa a dining table wajen yin breakfast kasa cin abinci Falak ta yi, sai jujjuya wainar kawai take yi da fork amma ta kasa kaiwa baki. Anty Hauwa kuwa ita da baby Umma sai cin abincinsu suke yi. Bayan sun gama ne direban da ke kai Umma school ya shigo ya gaishe su ya ɗau lunch box ɗinta ya kama hannunta. Ƙwacewa dai ta yi wa Anty Hauwa kiss a kunci da Falak sannan ta ce, "Mom, Aunty, bye bye."
"Bye bye Angel," su ma suka ce mata suna murmushi tare da karkaɗa hannayensu. Falak ce ta bi bayan yarinyar da kallo tamkar za ta cinye ta. "Falak, Falak," Anty Hauwa ta ce a tsawace, sannan Falak ta yi firgigit ta dawo hayyacinta ta ce, "Na'am Anty."
"Falak, wai me ke damun ki ne? Tun da kika dawo na ga fa ba kya cikin nutsuwarki, shin akwai wani abu ne ko har yanzu soyayyar David ce ke wahalar da ke ne?" "A'a Anty, ni ai tuni na mance da shi domin na yi wa kaina alƙawarin ba zan sake aure ba, zan rabu da duk soyayyar wani ɗa namiji. Kawai dai zan tsaya ne in raini 'yata Umma Salma."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.